Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gini da yaɓe, kashi na 12. Mayafin abayar da ke kanta ya zame, suma kanta ya bayyana. Hannu ya kai na shafawa a hankali tare da cigaba da rarrashinta. Tura ƙofar da aka yi ne sanya shi ɗagawa ya kalli ƙofar, da sauri ya zabura ganin Zuwaira da Yusra, kuma duk sun kula da hakan. Janye ta daga jikinsa ya soma yaƙi. "Anti, Anti Yusra, sanin ku da zuwa." Da fara'a ta amsa masa nan ta matsa kusa da mara lafiyar. Ita kuwa Zuwaira ko ta kuɗe bata ƙara ba, ta kafe shi da idanunta a matuƙar ɓaci. Wayan cewa ya tare da azama kamo hannun Zuwaira. "Yawa sweetheart, zo ki raba da yarinyar nan. Gaba ɗaya wai ba za ta bari mu tafi mu bata ba, tsoron aikin take yi. Na yi rarrashin duniya sai kuka take tamkar wata ƙaramar yarinya." Dan sauƙi ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Shine zaka zo ka rungume ta kana wani rarrashi sai ka ce ai shekara 5, Daddy. Idan ma rarrashin ta zaka yi, ai ba haka ya dace ka yi ba." Murmushi ya sannan ya kalli Anti Yusi ya ce, "Anti, kin san Allah, wannan yarinyar komai nata abin rigima ne. Yanzu mai abin ɓacin rai anan?" Murmushin yaƙi ita ma antin ta yi, "Ai gaskiya kam, wa take da shi anan kusa da zai rarrashe ta idan ba ku ba? Ke ba kya kusa, ya kike so ta yi?" Ta ƙara shi magana tana janyo baɗa a jikinta ta shiga rarrashinta da kalamai masu daɗi har ta daina kukan. Ita kanta ta sha jinin jikinta da irin yanayin kyau da diri irin na Baɗu. Sanda idan ya haɗu kuwa, ƙaramar hauka ne kawai bata yi ba akan kyawun idan na Baɗu. Har suka bi gurin da magariba bata daina kallon ta ba. Zama suka yi a mota suna fuskantar juna, Yusi ta kamo hannun Zuzu cikin jimami ta ce, "Zuwaira, kina da ƙarfin zuciya. Ki ce min a labarin da kika bani na wannan yarinyar lafiya ne, ban ga farilla ba." Sauki numfashi ta sanan ta ce, "Anti, wallahi Baɗu ba ta da matsala. Tana da tsananin nutsuwa ga ilimi. Duk karatun da ke kan bibi da zai akan ta suke kwasa. Ni damuwa ta kawai mijina ne. Amma duk da haka idan muka koma gida zan san yadda zan yi su daina koda ganin juna ne. Ni ma kaina zan zama mai tsananin tsauri a kanta yadda ba za ta fahimci abin da nake nufi ba. Zan mata gata, duk wani abu da zan wa ƙanwata zan mata. Amma gaskiya ko yawo min a cikin gida ba hijabi zan tsawatar musu. Ba zan iya ba wallahi." Shiru Yusi tai, sai can kuma ta ce, "Ki san da zaki ki mayar da ɗakunan baya inda suka taso. Ki nisanta ta da mijinki ainin. Baya ga haka, bakin ce asibiti ta zo ya kai ta ba? To don Allah idan ta warke mayar da ita ƙasar su. Don wallahi kuni ba zan so yallaɓai na ya ci karo da wannan ba. Kin san Allah, duk inda ake zuzuta kyawuna da na ganta sai ta na raina kaina." Murmushi tai, "Kai anti, kar mu zake da yawa, kanwa alici ko ba masu. Kuma ina laifin kyawun da ba gashi ta san man bibi ba?" Dariya mai sauti tai, "Ai idan ne kaɗai ba irin na bibi ba, amma komai nasu iri ɗaya. Sai su maka na taɓa wuluk na bibi ko kalan na ummanmu ne da sarkin ja a ciki." Dariya suka yi suna mamakin kansu da kishin wannan halittar. Bayan sun koma gida, alkasa sukuni yayi, sai da ya ce wa Zuwaira zai je siyan samosa ta zo su je. Ta ce masa ba za ta ba. Dama ya san ba za ta je din ba, don san ba ta da yawo ita. Shi kaɗai ya fita, inda yana siyan samosa kai tsaye asibiti ya wuce, inda ya tarar da ita tana kwance ita kaɗai kanta a sama, idan ta yana kallon silin. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mata kasan tunani take, don bata ma san da zuwansa ba. Dama ba sa bari masu kula da marasa lafiya su kwana musu a asibiti. Akwai nurses da suke kulawa da marasa lafiya. Tausayi ta bashi, ga TV a ɗakin ga kuma waya a gefenta, amma babu idan kallo bare dan na wayar tata. Gyaran murya ya tare da sallama, ta waigo a hankali ta kalli wurin da magana ke tashi, tare da amsa sallamarsa. Tashi ta zaune a hankali zuwa lokacin ya ƙaraso inda take zaune. Zama ya kusa da ita sannan ya ce, "Fatima, ke kaɗai ko?" Murmushi ta sannan ta ce, "Daddy, ai na saba. A haka na rayu tamkar wata mujiya, ni zaman kaɗai ce san baya damuna." Kura mata ido na wani lokaci, "Me yasa zaki ce haka?" Murmushi ta yi a karo na barkatai sannan ta ce, "Baka taɓa jin labari na ba ko? Ina ji babu wanda ya taɓa baka tarihin rayuwata. Insha Allah idan Allah ya bani lafiya ka dawo, kafin mu rabu in tafi da zan baka tarihin rayuwata. Ina so ko bayan mun rabu ya zama na ka san wa ka aura. Menene labari na, yaya na rayu a baya?" Kafe ta yi da ido yana jin wani iri a ilahirin jikinsa. Bai san me yake ji ba game da ita. Shi dai ya tabbatar baya son ta, in dai ba soyayya jinin juna da ke yawo a cikin jikinsa ba. Amma yanayin da yake tsinta kansa idan suna tare daban ne. Ji yake tamkar ya hau gajimare a sararin samaniya yana shawagi cikin nishaɗi. "Me yasa ba za ki bani labarin naki yanzu ba, ko da a taƙaice ne? Sai kika sanya ni zaƙon in sani." Dariya ta yi, "Duk da ba wani shiri a tsakanina da kai, amma a 'yan kwanakin nan idan muka keɓe muna magana da kai nakan ji daɗi. Sai kuma yake min tamkar ba kai ba ne din ba. Sai kuma yake min tamkar ba kai ba ne din ba mai yawan zafi da faɗa akan komai da ya shafe ni. Akan wannan zan yi sauri in baka labari na a yanzu. Ban sani ba ko idan na dawo za ka koma kamar da. Idan kana min faɗa da saurin fushi tare da hantara, ba zan taɓa iya baka labari na ba. Amma yanzu da kake kulawa da ni zan yi hanzarin baka labari na." Gyara zaman sa ya fuskance ta sosai, ita kuwa ta fara magana. "Ba da wayan sanin sanda aka haife ni, amma tabbas na san labarin haihuwata da yadda ta kasance. Mahaifiyata ita ce ta bi auren mahaifina a jerin matayensa. Sai zamanin uwar gidansa Allah bai taɓa ba ta haihuwa ba. Cikin ikon Allah mahaifiya tana zuwa sai ta samu cikina, wanda samu cikina a karon farko shine abin da ya dagula komai. An sha gwagwarmaya kafin zuwa na duniya, don kuwa babu kala abin da ba a yi ba saboda a gaban zo da kafata duniyar mu ba. Sai dai kash, tsarin Allah ya zarta na kowa. Duk yadda aka yi sai da Allah ya kaddara zan zo duniyar. A haka aka haife ni a yanda na ji a ranar Laraba da yammaci. Na zo ne a matsayin kyakkyawar yarinya mafi soyuwa a wurin iyaye. Ban kai shekaru 3 da ido ba, amma na sha ji ana faɗa ni kyakkyawar yarinya ce. A cikin garinmu da yawa mutane suna kirana da mai idanuwan zinari.
Abokiyar zaman mahaifiyata ta tsane ni, ba ta ƙauna gani na, musamman da yake a garinmu kowa so na yake yi. Ina da shekaru 3 zuwa 4 kwatsam na waye gari bana gani. Duk inda zan gaya maka tashin hankalin da na shiga a waɗannan ƙananan shekarun ba za ka gane ba. A hankali sai idona suka soma ƙara girma, sai kuma ya zama na kalar cikinsu yana daɗa sauyawa. Wannan shine abin da ya baiwa kishiyar babanmu damar gaya wa mutanen gari na zama maiya. Uwata maiya ce, ta cinye mata mahaifa, yanzu an haife ni. Da ta yi ciki, da zarar na kalle ta sai kawai ya zube. 'Yan gari suka ɗauka hakan, kuma cikin ikon Allah babu dama in kalli mai ciki sai ya zama ta haifi yaro ba rai, ko kuma idan cikin yaro ne ya zube. Abin ya damu mahaifiyata da mahaifina. Zuwa zuwa har mahaifina ya yadda shi ma, ya zama na banda gyara da tsangwama ba abin da nake gani. Haka mahaifina kulle na ɗaki tsawon shekaru 3, abinci kaɗai nake ci, amma bana zuwa kowace makaranta, bana islamiyya, bana boko, ko mahaifiyata ba a bari ta gani. A lokacin da na yi shekaru 8 a duniya sai aka fara saki na ina fita, amma ban yi nasara ba. Ranar farko da na fita, ranar na haɗu da wata mai juna biyu kuma ta yi ɓari. Na yi karo da wani yaro yana faɗuwa ya mutu. A wannan ranar duka na sha, 'yan gari suka rantse sai sun kashe ni. Haka suka karɓe ni a gurin uwata, suka haƙa dogon rami suka zira ni a ciki a bayan gari. Mahaifina da kanshi ya bi dare ya ciro ni ya bar gari da ni. Ya kai ni can wani ƙauye wurin ƙaninsa. Shi ma ƙanin nasa ya jajanta abubuwan da ke faruwa da ni. Amma zuwa zuwa sai gashi tun da na je garin abin bai kuma faruwa da ni ba. A nan na samu zuwa makarantar Islamiyya, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya min ba. Na saki jiki ina zuwa makarantata, amma a can ɗin ma ban tsira ba. Ranar da aka yi baƙo daga garinmu, ranar ya yaya ta zamantowa ta mayya. Haka a can ma na koma rayuwa tamkar mujiya. Matar ƙanin mahaifina san ba ta bari in raɓi yaranta, haka a Islamiyya ma. Haka na rayu har tsawon shekaru 13. A lokacin ne yayin mahaifiyata Hajiya Ummu ta zo har garin ta ɗauke ni akan za mu je biki Najeriya a garin Kano. Ban san dalilin da yasa kwata-kwata bana son tafiyar ba, amma matar tana da kirki ga kuma tana so na. Ban san ta ba sai a wannan lokacin, amma ina jin ta a cikin jinin jikina. Haka muka tafi bikin auren da nake tsammanin naka ne. Shiru ta ɗanyi jikinta a sanye sannan ta ci gaba. Lokacin da muka je bikin sai zazzaɓi ya rufe ni, kusan kwana 2 ina fama. Wannan dalilin ya sanya wata rana za a je biki gaba ɗaya sai aka fita aka bar ni a ɗaki ni kaɗai ina fama da kaina. Jikin Ali ne ya soma rawa, idon shi ya sauya launi. Baya son jin me za ta ce, amma ba zai iya katse ta ba. Ko yanzu labarin ta ya zama labari mafi tausayi da sakan masa da gwiwa. Wani ne ya shigo da ba zan iya cewa ga fuskarsa ba, yana tambaya Hajiya Umma. Duk da Hausa bata wadace ni ba, haka na ce da shi ba ta nan, amma har ya fita sai kuma ya dawo. A wannan yanayin ya riske ne soma ƙoƙarin lalata min rayuwata. Na yi masa magiya a yaren da na fi iyawa, shine Fulatanci, amma bai saurare ni ba. Na dawo na masa buzanci, shi ma bai saurare ni ba. Sanda na roƙe shi da Hausa sai shi ma ya soma min magiya. Idan bai lalata da ni ba mutuwa zai ba shi da lafiya, in saurare shi in taimake shi. Sautin muryoyin mu ya karaɗe ɗakin, ina roƙon shi akan ya banni, yana roƙo na akan in masa alfarma. Amma dukan ba mu saurari juna ba. Haka ya raba ni da suturuna cikin tsananin ƙarfi. Ya shiga aikata abin da bana ji shi ma daɗi yake masa, amma na rasa dalilin sa na aikata min wannan ɗanyen aikin. Bayan zafin da zuciyata ke yi, abin da yake min ma da zafi sosai. Har gobe ina jiyo zafin. Abin da ya hana wa jikina ci gaba da damben ƙwatar kaina da nake kenan. Zafin da na ji da azaba. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana cutar da ni har wata ƙara mai sauti ta biyo baya tare da raba jikinsa da nawa. Daga nan kuma sai ya soma aikin rarrashi. In yafe masa, bashi da lafiya ne, idan bai ba mutuwa zai yi. Ta yaya zan yafe masa? Ta ina zan bi in yafe masa wannan mummunan aikin da ya aikata a kaina? Ban ce masa komai ba, amma ba zan taɓa yafe masa ba har abada. Allah ya isa nake tura masa tun daga faruwar wannan al'amarin har kawo yau. Duk sanda na tsawaita du'a'i ko na gajarta bana mantawa da masu Allah ya isa cikin addu'ata. Haka ya tashi ya banni ya fita yana wani numfashi da nake tsammanin kuka ne. Har gobe ina mamakin me yake wa kuka, tunda ba shine da kuka ba, ni ce da kuka. Na kasa gaya wa kowa wannan maganar, na gagara furta wa kowa wannan kalaman. Na guntse bakina na yi shiru saboda na sha jin kalmar fyaɗe ana yi a ƙasar mu ma. Haka aka gama biki na dawo garin da yake ainihin mahaifata. Sai dai me, ban fi wata 1 ba na soma ciwuka kala-kala. Ba wanda ya kawo komai a ransa saboda a lokacin ni ko al'ada ban fara ba saboda rashin wadata. Sai wani girma ya taso min, komai nawa ya haɓaka. Ko da bana gani, amma idan na taɓa jikina ina jin sauyi. Suturuna ba su wuce bakwai ba duk suka matse ni. Nan da nan cikin wata 4 na zama cikakkiyar mace. Ashe ciki ne da ni, sai tsinin sai doso. Kafin ka ce mai magana ta zaga gari na yi cikin shege. Dama nakan ji motsi a cikina, wannan cikin ne ya hana ni yafe wa ubansa. Haka na raya ɗakin uwata, ta ɗauki gaba da ni, ba sa bani abinci, na rame na tsuke na lalace. Ba mai kula na, har ganye nake fitowa in tsinka in ci. Damuna ta shuɗe, bazara ta shigo, ciyayi suka bushe. Haka nake rayuwa da yunwa ga ciki. Wata rana kawai mahaifiyata kan waiwaye da abin da zan ci, idan ma na ci in yi ta kwarara amai saboda cikin ya bushe. Haka rana haihuwa ta zo aka ƙyale ni. Shiru ta wani lokaci tana sharar ƙwalla, shi ɗin ma ƙwalla ce a idon shi. Amma ya kasa magana, ya kasa koda rarrashin ta ne. Na ji an ce addu'a mai naƙuda karɓaɓɓiya ce, na roƙi Allah ya saka mu akan wanda ya min fyaɗe a wannan lokacin. Ina nan ina fama har na haihu, haihuwa mafi azaba. Bayan kwana 3 ina wahala, yaro ya zo tamkar sauro ɗan mutsini. Uwa ta biyo bayansa amma ba mai yanke cibi. Bayan da ido, ko da ina da shi ban iya ba. Mahaifiyata ta kauce sanda ta shigo ta ga yaron yana tsula ihu, ta yi tafiyar ta. Sautin takun ta ya tabbatar min da shigowar ta. Ina nan zaune a cikin dattin haihuwa da ƙazanta har na daina jin kukan yaron. Da rarrafe na lalubo shi ne ta shafa ina taɓawa, amma tsawon lokacin na fahimci cewa baya numfashi. A A wannan lokaci na ji a duniya babu abin da nake so sama da wannan jaririn. Na rungume abuna na yi kuka tamkar raina zai fita, amma ba wanda ya kula ni. Har na kwana gari ya waye, da kaina na fahimci yaron gawarsa ta sauya ya kumbura. Haka na rarrafa na gyara jikina da ke min tsami. A tsakar gida na ji muryar mahaifina, inda na matsa kusa da shi na durƙusa na roƙe shi alfarmar binne gawar ɗana. Buɗe bakinsa ya ce ba a gidansa ba kuma ba zai yi ba. Aliyu Haidar shine sunan da na baiwa yaron, ya kuma wuni a matsayin gawa har yamma. Zuwa wannan lokacin ba gawar ba, uwar ma wato mahaifa da ke haɗe da shi ma wari take. Magriba na yi na ɗauke shi a zani na je bayan gidanmu na zauna. Da kumba hannuna na zauna na dinga gina rami. Gashi lokacin sanyi ne, ƙasa ta bushe, har asubahi ina abu guda. Sannan na sami isasshen rami na zira yaro na tare da mayar da ƙasar da na tarar tana da tsananin danshi a ƙasa, tamkar lokacin damina. Faratan yatsuna suka kumbura saboda azabar haƙo. Na yi kuka, na yi kuka tamkar babu gobe. Allah ne ya jeho min Hajiya Umma. Sai a sanan ta samu labarin abin da ya same ni. A lissafin ta ko lokacin bikin aurenka na samu ciki, amma ta yi tayin faɗa mata waye uban ɗan naƙi. Dole ta ɗauke ni ta kai ni asibiti aka min gyara a jikina, ta tabbatar na samu sauƙi. Agadas ta kai ni gurin ƙanin umma na, take kulawa da komai na hakkawa wannan lokacin. Banda Hajiya Umma da na baiwa labarin nan, babu wanda ya san da shi sai kai a yanzu. Ya Ali, inda zan ga mahaifin Aliyu Haidar wallahi zan iya kashe shi. Fyaɗen da ya min ba komai ba ne, amma ina laifin yaro na Aliyu, ya zo duniya zuwan wahala, ya dawo da yunwa a ciki, ya koma ga mahaliccinsa ba tare da an raba gangan jikinsa da cibiya ba. Gawarsa ta kumbura, ya sha wahala kafin a binne shi, duk akan laifin da ba nashi ba. Na sha yin mafarki da yaro na, ban ga fuskarsa ba a duniyar zahiri, amma na sha ganin sa a duniyar mafarki na. So tari yake zuwa mun ya kuma nemi in yafe wa mahaifinsa, ba laifinsa ba ne. Shin har sai yaushe zan ga mahaifin Aliyu Haidar, in ji ta inda wannan abu ya zama laifin wani sabanin nashi? Ina so in ga ta yadda aka yi yaro na ya yafe wa mahaifinsa bayan duk abin da ya aikata masa. Na sha mafarki da mahaifin Aliyu, shi ma a zahiri ban san fuskarsa ba, amma a mafarki nakan gan shi yana magiya da roƙon gafara. Ranar da na yi mafarkin na yafe masa kwana 2 ban ci abinci ba, don ba zan taɓa yafe masa ba. Shine sanadiyar mutuwar gudan jini na, yanzu gashi na rasa mijin aure. Kai ɗin ma da kake ɗan uwana an maka dole ne kuma ka aure ni ba tare da ka san labari na ba. Da ka san wannan labarin ba za ka taɓa iya aure na ba. Mamakin abin da ya saka Ali kuka take haddace sheka tamkar wani ƙaramin yaro. Kukansa ne tsayar da ita bata ƙara cewa komai ba. A ne tsugunna ya fi minti 30 yana kuka. Tun tana taya shi har ta dawo rarrashinsa. Bai iya magana ba ya mata sallama ya tafi. A zaton da zallar tausayinta ne ya karyar masa da zuciya. Bata sani ba a yanzu tausayin kansa yake. Tsawon shekaru 10 ana masa Allah ya isa. Ashe mafarkin da yake da yaro a shekarun baya fitila ake haska masa. Ashe mafarkin da yake da budurwa tana neman taimakonsa fitila ake haska masa. Ashe dama shi dan wuta ne. Dama ashe bai sani ba ya dora gininsa ne baya yaɓe bisa mummunan tubali. Ko da isa masauki baya gani sosai, sannan tun da yake a duniya bai taɓa jin ciwon kai matsanancin wanda yake ji a yanzu ba. Zuciyarsa tsallan gaske take tana ƙoƙarin baro kirjinsa ta fito waje. Sai da ya dafa ƙofa sannan ya knocking, ya jingina da jikinta saboda jirin da yake gani. Zuwaira da ta gama fusata da shi banza ta masa, ya kai minti 20 tun yana iya knocking har ya zube a wurin. Cikin azabar ciwon kai da jiri ga zuciyarsa da ke barazanar tsallake kirjinsa ta tarwatse. Mutanen da ke kai kawo auren su ne suka yi kansa suna masa sanin tambayarsa me ke damunsa. Amma ko idansa baya iya budewa, yayi kasaki yana sauraron datsewar numfashinsa a hankali. Jin hayaniya ya sanya ta zuro hijab ta leƙo waje. Ganin Allah kwance an masa rumfa ya sanya ta yi kansa tana jijjigawa. Amma me idan shi sun limshe, sannan kuma alamu sun nuna bai ma san inda kanshi yake ba. Da gudu aka zo da ambulance aka kwashe su sai asibitin da Baɗa take kwance. Shi din ma aka karɓe shi emergency, sai kuka Zuwaira take yi na rashin mafita. Da ƙyar ta daure ta kira yayarta, nan ma bata daga ba. A wajen ƙofar ta tsaya, da ke gilas ne kana iya hango duk abin da ake masa. Har oxygen suka saka masa gaba ɗaya sun rufe a kan shi. Da gudu ta ruga ɗakin Baɗa ta tarar da ita tana zaune tana karatun Alƙur'ani mai girma. Da kuka ta isa wurinta, abin da ya tilasta mata tsayawa jin murya anti. Subhanallahi, anti lafiya? Riƙo hannunta ta yi. Na shiga uku Fatima, haka nan kawai yanke ya koma gida da daddaren nan ya faɗi. Yanzu na ga har abin shaƙar numfashi suka saka masa yana asibitin nan. Da sauri ta miƙe, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma bai saba yin haka ba, yanzu yana ina? Me aka ce yana damun shi? Share hawayen idon da ta yi. Ba su faɗa min ba, amma dai na ga ana ta fama da shi. To anti, maza mu je wurin shi kar a nemi ƴan uwan shi ba sana. Tare suka je, Zuwaira tana riƙe da hannunta har suka isa wurin. Zuwan su yayi daidai da fitowar likitoci, inda ɗaya daga cikin su ya tsaya cikin harshen Turanci ya ce, "Ku ne ƴan uwan shi?" Da sauri Zuwaira ta matsa tare da cewa, "Eh likita, ni matarsa ce." To ki biyo ni. Bayan su tafi tana janye da hannun Baɗa da bata jin Turanci sai go, come, sit, stand da sauran ƙananan abubuwa. Shi ɗin ma barka da Z da bibi ne suka koya mata. Sunayen su dining, cup, chairs da dai sauran ƙananan abubuwa. Allah ya mata kan ganewa to tana haddacewa. Baya ga ko ta in kashe kaka ce za ta je dan bata san me ake nufi ba. Sai suka zauna a ofis ɗin likitan sannan ya ce, jinin mara lafiyan ya hau sosai, shin wani abu ya faru da shi ne? Ko kuma ya taɓa faɗawa cikin irin wannan yanayin? Tana share ƙwalla ta bashi amsa akan bai taɓa yi ba. Dan ya sanar da su zai sauka saboda sun bashi kulawa, sannan a rage yawan bashi damuwa da sauransu. Wurin shi suka koma inda suka tara yana baccin wahala. Gashi ba sa barin ƴan uwan mara lafiya su kwana, dole Zuwaira ta koma masauki. Sai dai gaba ɗaya Baɗa ta kasa zama a ɗakinta. Har ƙarfe 1 dare tana zariya, gashi ba za ta iya komawa ɗakin da yake ba. Haka ta zauna tana masa addu'a har bacci ɓarawo ya sace ta.
Washe gari tun da asuba sallah kawai Zuwaira ta idar, ta kwaso yara da Baraka suka bazu asibiti. A nan suka tara har lokacin yana bacci. Sun kai kusan 7 sannan wani dakta ya zo ya duba shi, ne yake tabbatar mata jinin nashi ya sauka. Kuma insha Allah zai farko kafin 11 na safe. Jin haka ya sanya ta bar Baraka wurin Baddo, sannan ta ce za ta je wurin yayata ta sanar mata tafiyar ta fasu saboda ba shi da lafiya. Ta kasa samun wayarta. Shiru na wani lokaci tsakanin Baddo da Baraka, kafin daga bisani Baddo ta rage wa zaman rashin daɗi da cewar, "Ki kai ni wurin ya Ali mana, Baraka." Ba musu ta miƙe ta jagorance ta har ɗakin. Umarnin ta Baraka akan ta kai ta wurin gadon shi. Ita kuwa kusa da kanshi ta kai ta. Ta ɗan zauna a rakuɓe tare da laluba hannun shi a hankali ta cusa nata a ciki. Sannan ta laluba kanshi ta riƙe da ɗayan hannun ta rintsa idanta. Addu'a sosai ta masa kusan mintuna 25 sannan ta tsagaita. Shi ko a hankali ya buɗe idon shi tuni ba tare ta sani ba ya kafe ta da ido. Baraka ficewa ta daga ɗakin inda bai ma san sanda ya fara hawaye ba. Ba zai ce ga abin da ya faru da shi ba, amma babu shakka ya sani ciwo ne ganin inda yake kwance. Hannunta da ke cikin nasa ya motsa tare da matsina ta kaɗan. Zabura ta tare da soma ware ido tamkar za ta gan shi. Sai kuma ta shiga lalaban fuskarsa har zuwa saman idonsa da kumatu. "Wani abu yana damun ka ne ya Ali? Ina ne yake maka ciwo kake kuka?" Barka, ki je ki kira mana likita. A hankali ya kai hannunsa ɗaya mai kanula, ya janye gashin da ya zubo mata zuwa bayan kunnenta ya saka lashi, sannan ya shafi fuskarta. "Ba abin da yake min ciwo Fatima, ni ma ban san dalilin zuba hawaye na ba. Kawai zuciyata nake ji tamkar za ta tarwatse gaba ɗaya. Ina jin wani ɗaci a cikin raina, yawun baki na tamkar maɗaci haka nake jin su. Banda haka babu abin da yake damuna." Nisa haute sosai, ka yi haƙuri duk za su daina. Idan akwai abin da yake ranka ka yi wa tunana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Insha Allah a hankali zaka ji nutsuwar zuciyarka kaji. Har lokacin hawaye yake yi kuma hannunsa yana kan fuskarta yana shafawa a hankali, bai san me yake ji game da wannan baiwar Allah ba. Ba zai nemi yafiya ba don ko bai cancanci a yafe masa ba. Amma tausayinta yana neman hallakar da shi. Hannunsa ya sauka akan wuyanta yana shafawa a hankali sannan ya ce, "Ina da tarin laifuka a wurinki Fatima da ba zan iya fuskanta ki da su in ce ki yafe min ba. Ina ji a jikina mutuwa zan yi Fatima. Ni kaɗai na san yadda nake ji. Ina roƙon alfarma idan bayan bana raye kika gane gaskiya komai game da ni, ki yafe min. Duk abin da na miki cikin sani da rashin sani dan Allah." Hannunsa da ke kan wuyanta ta riƙe nan da nan hawaye ya wanke mata fuskarta. "Subhanallah ya Ali, wannan wace irin magana ce? Mutuwa fa kake magana. Ni me ka min? Ba abin da ka taɓa min. Dan ka ce ba za ka yi zaman aure da ni ba ba laifinka ba ne. Kaddara ta rubutacciya ce ya Ali. Ka zo ne a jadawalin sunayen da za su yi gicci a cikin kaddarar rayuwata. Ka kwantar da hankalinka insha Allah za ka samu lafiya." Rinsa idon sai ya tabbatar da ta fahimci abin da yake nufi. Da yanzu ta shaƙe shi ya daina numfashi. Ci gaba da kallon kyakkyawar fuskar ta mai annuri, jikinsa yana bashi cewa akan wannan abin zai rasa rayuwarsa. A hankali ya zare hannunsa daga wuyanta ya ajiye shi gefe. Limshi idon sai kuma yi a karo na barkatai, tare da sauke numfashi mai nauyi. Ya shiru yana sauraron yadda ta kasa ɗauke hannunta a saman kanshi, tana faman shafar sumar kansa, yayin da ta kwantar da gefen fuskarta a saman kuncinsa. Shiru suka yi dukansu, kowa da abin da yake sakawa. Tana mamakin dalilin wannan ciwo na farar ɗaya. Kaddi a ce labarin rayuwarta da ta bashi ne ya kaɗa shi kamar yadda ya kaɗa Hajiya Umma a baya. Ita kanta sai da ta kwanta ciwo a asibiti a wannan lokacin. Idan haka ne ba za ta ƙara gangancin gaya wani labarin ta ba. In haka ne har abada ta rufe bakinta akan gaya wani labarin rayuwarta. Ranta ɓace take shafa suman nasa, sai sautin kukanta kawai ya ji ya ƙaru. Abin da ya tilasta masa kai hannunsa mara kanula saman bayanta, ya shiga shafawa a hankali alamar rarrashi. A haka Zuwaira ta shigo ta same su ba tare da sun san ma ta shigo ba. Sai da ta maimaita sallama a tsakiyar ɗakin sannan Ali ya amsa muryarsa a ƙasa. Ita ko ba ko motsi ba ta yi ba, abin da ya tilasta masa kasa ture ta a jikinsa kenan. A fusace Zuwaira ta zo ta hankaɗe ta, sai da ta yi garkuwa da ƙarfen kangaran da ta faɗi. Shi kuwa Ali saurin taro ta duk da rashin ƙwarin jikinsa. A kasale ya kalli Zuwaira, "Ke me haka?" Tana sauke numfashi da sauri da sauri ta ce tana kallon sa. "Haba honi, me haka? Baka da lafiyan ma sai kun yi wannan?" Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 13. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a gurgurun ku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.